Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Ali Ndume ya karawa dakarun sojoji ƙarfin gwiwa wajen tunkarar 'yan ta'addan Boko Haram masu tayar da kayar baya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sanata Ali Ndume ya yaba wa dakarun sojojin 'yan sa kai da CJTF da mafarauta wajen daƙile hare-haren Boko Haram a ƙauyukan Izge da Yamtake a ƙaramar hukumar Gwoza a jihar Borno. Sanata Ali Ndume ya ba da kyautar shanu guda uku da kuma naira miliyan 2 domin su yi murnar nasarori da aka samu akan 'yan ta'addan. Sanata Ndume ya bayyana hakan ne a ranar Laraba yayin da yake mika tallafin ga waɗanda suka ci gajiyarsa a ƙauyukan Izge da Yamtake, kamar yadda jaridan Vanguard ta rawaito. Sanatan, wadda tsohon shugaban ƙaramar hukumar Gwoza Honorable Ibrahim Abba Chukun ya wakilta, ya samu rakiyar wasu manyan mutane daga yankin, kamar yadda Leadership ta tabbatar. Idan ba a manta ba, ƙauyukan Izge da Yamtake na daga cikin wuraren da Boko Haram suka kai hari, inda aka samu asarar rayuka daga ɓangarorin sojoji da 'yan ta'adda. Da ƙarshe dakarun sojoji sun rinjaye su tare da ƙwato makamai kafin su gudu zuwa maɓoyarsu a dajin Sambisa. Ya bayyana cewa shanu guda uku an ba da su ne ga mafarautan CJTF na Yamtake da Izge, sannan ɗayan kuma dakarun gwamnati waɗanda suka nuna jarumta a Izge. Haka zalika ya ce za a raba naira miliyan 2 tsakaninsu domin su samu sayan kayan miya don yin murnar nasarori da suka samu. A cikin irin karamcinsa, Sanata Muhammad Ali Ndume ya ba da gudunmawar shanu guda uku da kuma naira miliyan 2 domin rabawa tsakanin dakarun sojoji, mafarauta, 'yan sa kai da suka daƙile harin Boko Haram a ƙauyukan Izge, Yamtake na ƙaramar hukumar Gwoza a jihar Borno. Sanata Ali Ndume ya kuma umarce ni da na yabawa jarumtakar dakarun sojoji, mafarauta, 'yan sa kai da sauran jama'a da suka nuna a cikin waɗannan ƙauyuka wajen farautan Boko Haram, tare da buƙatar su ci gaba da jajircewa domin a cewarsa zaman lafiya aikin kowa ne, cewar Honorable Ibrahim Abba Chukun. A wani hannu kuma ku ji babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya CDS Janar Christopher Musa ya bayyana cewa rundunar sojin ƙasar ta sayo sabbin makamai masu inganci. CDS Musa ya ce rundunar ta cefano manyan makamai ne domin yaƙi da 'yan ta'adda a faɗin Najeriya. Ya faɗi hakan ne yayin da yake zantawa da manema labarai a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, a wata ziyara da ya kai a yankin arewa maso gabas a ranar Alhamis, kamar yadda The Cable ta rawaito. Janar Musa ya tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa babu dalilin da za su ringa fargaba domin dakarun sojoji za su shawo kan lamarin tsaro da ya dame su. Ya bayyana cewa matsin lamba da ake yi wa 'yan ta'adda a yankin Sahel ne ke ƙara tilasta musu kai hare-hare a Najeriya, musamman yankin tafkin Chadi. Mun sayo sabbin makamai masu haɗari na inganci, za a fara amfani da su tare da sabbin dabaru da za su bullo da su domin kawo ƙarshen ta'addanci. Bai kamata hare-hare da miyagun ke kawowa lokaci bayan lokaci ya firgitar da mutane ba, domin dakarun sojoji da sauran jami'an tsaro na kan lamarin kuma babu abin da ya sha ƙarfinsu. Abin da ke faruwa yanzu sakamako ne na matsin lamba da 'yan ta'adda ke fuskantar a Sahel, wadda ya sa suke yawaitan musamman a iyakoki da ke kusa da tafkin Chadi, amma muna aiki tukuru domin magance hakan, in ji Janar Christopher Musa. Musa ya kara da cewa gwamnatin shugaba Tinubu ta himmatu wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.